أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. وإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا، إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم، الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya kaddare mu da haɗuwa a wannan birni na Bauchi, wato headquarter na jihar Bauchi, a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullahu ya asasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Allah ya taimake shi ya ƙarfafe shi. Wannan jagoranci da yake mana, Allah ya kasa ya jagorance mu har zuwa gidan aljanna. Muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan rana ta Asabar, 13 ga watan 7, wato watan Rajab, shekaru 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 1, wato watan Januwari, shekaru 2026 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. To ‘yan uwa musulmi, makasudin wannan haɗuwa shine rufe ainihin mukhayyamat ko mu'askarat na ainihin wato Jam'iyyatul Isafatul Awwaliyya a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna addu'a wa Darakta Janar na ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ya bashi lafiya. DG, wato mataimakin darakta na ƙasa, Alhaji Ibrahim Shaibu Ishaq, da sakatare na ƙasa na majalisar agaji, Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar, da dukkan jagorori da suka jagoranci wannan tawaga, muna addu'a Allah ya haɗa mu cikin lada baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, Kamar yadda muka sani, wannan majalisa ta agaji wadda duka a ƙarƙashin jagorancin malam ne, to dama aikin wannan ƙungiya shine karantar da tauhidi, kuma da karantar da ɗa'a, sannan kuma ta karantar da istiƙama. Idan muka duba, akwai wasu ƙasashe waɗanda suke na musulmi, daga cikin shi'ar, wato slogan na sojojinsu, shine za ka samu akwai al'iman wa ta'a wal istiqama. Imani ga duk wanda ya rungumi irin wannan aiki na majalisar agaji wanda yake kama da aikin soja, to abu ne wanda ake da tsananin buƙata gare shi, musamman mai addini, domin sai da imani mutum yake sanin kansa, sannan yake iya taimaka ma wani wanda yake da buƙatar taimakonsa. Duk waɗannan ayyuka da 'yan agajinmu suka ciri tuta wajen gabatarwa, tun daga rakiyar alhazai da kulawa da dukiyoyinsu da kuma tsare amanonin da suka gani ko suke kai, to babu shakka ba samu wannan ba. Sakamakon abin da yasa suka samu haka ɗin shine sun ainihin sha karatu daga maluman tauhidi. Dama sai mutum ya san Allah, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa kuma ku bautata wa Allah gaba ɗaya, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa shi da kowa cikin bauta, ku yi masa kishiya, ku yi masa shirka. To duk wanda ya san wannan kuma ya san cewa aikin agaji ibada ne kamar sauran ayyuka na ibada, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Mu yi ta bautata wa Allah Maɗaukakin sarki, babu lokacin fasawa sai lokacin da muka yi matashin kai da ainihin wato ƙasa a cikin kabarrukanmu, sai gidan aljanna. Allah kai mana wannan baiwa. To saboda haka wanda Allah ya masa baiwa da imani, ya san Allah, domin hadithul qudusi Allah subhanahu wataala yana cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku nemi sani na ta hanyar malamai su karantar da tauhidi kamar yadda wannan ƙungiya take yi, sannan ku bautata mini. Kenan duk wanda kaga yake aikin nan, idan kaga yana aikin tsakanin shi da Allah yadda aka karantar da shi, to ya ci riba don ya samu karatun tauhidi. Allah kai mana wannan baiwa. Kaga imani kenan. Daga imani a ƙarƙashin wannan aiki sai kuma ainihin ɗa'a, domin duk wanda bai da ɗa'a ba zai yi wannan tafiyar ba. Ina nufin tafiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ko da ya amsa sunan cewa shi ɗan izala ne, ba zai iya agaji ba matuƙar bai da ɗa'a, domin wannan ɗa'ar ita ma ko shi ma umarni ne daga Allah madaukakin sarki, inda Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah mai girma ɗaukaka yana kiran masu imani. Duk wanda kaga yayi imani aka ba shi aiki, to shi ke tsare wannan aikin. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani na ƙwarai, atiullaha, ku yi wa Allah biyayya da motsinku da shirinku da abin da za a yi muku umarni ku bi da abin da za a hane ku ku hannu, duk ya kasance a ƙarƙashin wato ainihin umarni ne na Allah Maɗaukakin sarki, biyayya cewa Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya ba ku labari, abin da ya karantar da ku, abin da ya fassara muku umarnin Allah na Alƙur'ani mai girma, ku zamanto masu biyayya akan wannan ko da bai muku daɗi ba. In kuka dubi tsarin agajinmu da kuma tsarin tafiyar mu, duk wanda ya da wannan tafiya a ƙarƙashin tauhidi, to shi kawai ya riga ya amince zai yi biyayya ne cikin abin da ya masa daɗi ko bai masa daɗi ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Ba wanda zai zama to mu'minin ƙwarai mai imani mai da'a na gaskiya a cikin su, a cikin ku, har sai abin da yake so na son zuciyarsa ya ajiye a gefe, ya bi abin da manzo sallallahu alaihi wasallama da shi.
Don haka mu yi wa Allah da'a, mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, da kuma ainihin majibinta lamuran mu, maluman mu, iyayen mu, shugabannin mu, da waɗanda suke da ainihin wato sulɓa a kanmu. Wajibi ne mu yi musu ainihin biyayya da da'a, kamar yadda wannan majalisa a ƙarƙashin wannan karantarwa da wannan jagoranci na malam suke yi mana a kowane lokaci. Kun ga kenan ya dace mu ƙara takawa da ƙarfi, don muna kan hanyar da Allah da manzansa suke so. Hakanan ko da an samu wata matsala, an samu saɓani, an samu jayayya, to mu koma ga Allah. Kuma a wani wuri ma can Allah ya kira masu imani cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Har yanzu Allah ya kira masu imani su yi wa Allah da manzansa da'a, kada su ɓata ayyukansu da rashin yin da'a. Don haka duk wanda ka ga bai da'a a cikin tafiyar nan, musamman ɗan agaji, to ba namu ba ne, mu daban su daban. A ƙarshe, yan uwa musulmi, abin da ya shafi istiƙama ɗin nan wajibinmu ne, musamman yan agaji waɗanda suke da ainihin wato tadrib, ainihin wato training irin waɗanda yake na askariya, wato ma'ana na sojoji, akan su tsare istiƙama ko da daɗi ko ba daɗi, ko da wuya ko da sauƙi ko da tsanani, suna nan ƙyam sun tsaya. Domin ko mutanen kirki, Allah ya gaya mana irin abin da suke faɗi a irin wannan yanayi da suka samu kansu na masu da'a, cewa suna addu'a: rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.